A tarihi ya tabbatar ba na aka haifi Annabi Isma'ila ba. A'a, bayan an haifi Annabi Isma'ila ne Annabi Ibrahim ya ɗauko shi. Sa Annabi Isma'il ba ma Balarabe ba ne, asali ma Larabcin ma koyon shi yayi. A malamai sun ce lalle ba haihuwar Makka ba ne. Shi dai Allah sa an kawo shi garin Makka, to kuma garin ya ginu, sai kuma har ya ji yaren Larabci. An san mahaifinsa ba Balarabe ba ne, Annabi Ibrahim, kuma an san mahaifiyarsa Sarra an Hajara, ma'ana wannan kamar a ce sadaka, ita ma ba Balarabiya ba ce. Amma suka zauna a garin shina yaro, Annabi Ibrahim ya kawo mata ya aji, mun faɗa tun kwanan baya. Ya tahi ya tafi, zai juya, dama an san dai dalilin kawo ta nan. Matarsa Sarra, wadda ‘'yar uwarsa ce, sun taso tuntuni a musulunci tare, ya kasance a duniya ba ta da wani ‘'yan bashi ba. To aka je wannan kissa dai doguwa, wadda wannan Namaruzu ɗin ya so ya hijacking ɗinta, Allah dai ya ba shi sa'a ba, karke dai ce fatalwa ce, har ya ba da ita, ya ba ta Hajar a matsayin sadaka, kamar a ce aikin gida. Karke kuma dai tunda ita ba ta haihuwa, abinka da mai gida da mata, har ta amince to yayi sadaka da Hajara, yayi sadaka da ita. Kuma Allah subhanahu wataala cikin iyawarsa sai ya ba shi mi, sai ya ba da cikin Annabi Isma'il. To kishi na mata, sai kuma Allah kaddar shi wannan dattijon, kasantuwar ya zauna da wannan tsohuwar shekara kusan 100 ko sama da haka bata aihu ba, shi ya da 120. To ga wata yarinya Allah ya ba shi ciki tare da ita, kaga son wannan cikin to zai sa kuma sai a ɗan fifita son ta akan son uwar gidan da ba ta aihuwa. To sai kamar ta ga kamar cewa za a nuna mata bambanci, ƙarshe dai ta nuna cewa to ba za ta iya zama da Hajara ba. To a kadiba tun daga Sri Lanka, ko kuma a ce ƙasar Falastini, Annabi Ibrahim ya taso ya zo da ita nan dajin Allah ya aje, ya da ba na bayan ta rige ta aihu, ya kawo ta nan aje, zai juya ya tafi. Take ce, "Mai gida, ya za a yi ka tai ka bar mu nan dajin Allah, ba kowa ba komai, daga ni sai yaro? Ai ko ba komai dai muna buƙatar kila ma'ana wanda ko mai taya mu fira ko mai ne." Annabi Ibrahim bai yi magana ba. Aka ce ta sake faɗi har sau uku. Sannan ya je ta ce, "Wai mai gida, ko Allah ya ce ka bar mu na?" Sai ya ce, "Allah ya ce na bakku a wannan wani." Ta ce, "To je ka abunka, Allah ba zai tozarta mu ba." Bayan ya tafi yasa rayuwa dai haka. To dalilin wannan ruwan na Zamzam ɗin, ata mata ɗan guzurinsu ya ƙare, ba kowa ba komai. To sai ya kasance abunka da mai nema. To ka san dama ba abun da mutum ya fara ya yi buƙata irin kishi. A daji malamai sun ce da wahala ga yunwa ta kashe mutum in ba ɗaure shi aka hana mu yawatawa ba, amma kishi zai iya kashe mutum. Kuma an sani ne yanzu za ka iya cewa tun da safe na baka yi amfani da abinci, tun da gashi dai ana azumi, tun da safe baka yi amfani da abinci har rana ta faɗi. Amma babu yanzu aka ce ba za ka yi amfani da ruwa ba, saboda ko ba komai akwai.